Za mu tuna ne kan wani abu da ya faru tsakanin wani cikin magabata, kamar yadda Dr. Mustapha Murad ya kawo a cikin Fatawa Mustapha Murad a shafi na 25. Ya kama magana na wani magabaci sunan shi Bahalul. Bahalul yake ba da labarin cewa wata rana ya zo wucewa ta garin Basra, akan hanya haka wani ɗan farfajiyan waje sai ya ga yara suna wasa da kwakwa da kuma laus. To sai ya ga wani yaro a gefe shi kaɗai yana zaune, baya cikin wa'annan yaran da suke wasa, kuma yana gefe yana kuka. Sai Bahalul yake tambaye shi cewa, yaro baka da wanda zai siya maka kwakwan ne da laus ɗin da za ka yi wasa da shi yasa ka zo gefe kana kuka? Bari in siya ma kai ma ka yi wasa da shi, ka yi annashuwa, ka yi farin ciki da sauran yara suke yi. Sai shi wannan yaron ya ɗaga kai ya ce, ina ganin ka kaman babban mutum, ashe baka da hankali. Sai Bahalul yake cewa, me ya faru kace bani da hankali? Sai ya ce, ai ba wannan ba ne ya kawo mu gidan duniya. Ya ce, to me ya kawo mu gidan duniya? Sai ya ce, mun zo ne lil ilmi wal amal, mun zo ne gidan duniya mu yi ilimi kuma mu bauta wa Allah. Ya ce, sai shi Bahalul yake ce masa, to me hujjar da zai tabbatar min da haka? Sai ce, gashi Allah na ce, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna tsammanin mun halicce ku ne domin wasa da wargi? Ba ku tsammanin wata ran za ku dawo wajen muku hisabi kan abubuwa da kuka aikata? Da haka wannan ayar ta nuna cewa ɗan adam ba ya zo duniya yi wasa da wargi ba ne. To shikenan sai Bahalul yake ce masa, alama yaro kana da hankali, kaɗan min wa'azi mana. Sai ce, to zan ma wa'azi akan ita duniyar da muke ciki har aka samu daman yin wasa a cikinta. Ya ce duniya ta juya da sauri, tana gaggawa za ta tafi, tana tafiya kan sawayenta da kuma diga-diganta. Mutanen da ke cikinta ba su da aiki sai burace-burace, amma abin da ya kawo cikinta sun manta ba shi suke yi ba. To sai Bahalul ya ƙara ganin irin hikima da Allah maɗaukin sarki wannan yaron. To sai yake cewa, yaro, wannan abin da ka gaya min na ji daɗin shi, ka ƙara min wa'azi mana. Sai ce, ɗan adam ba wanda ya kamata ya roƙa illa ubangijin shi. A lokacin ya ɗaga kanshi sama ya kalli sama ya ce, Allah kai ne abin dogaro kuma makoma tana wajenka. Babu wani wadda zai ƙi binka kuma ya samu abin da yake buƙata irin yadda yake buƙata. Dukkan bayi sun dogara ne gare ka kuma wajenka za su koma, ka turo su ne su yi bauta a cikin duniya ba wasa ba. Wannan maganar da ya faɗa na nuna komawa ga Allah sai ya suma. Da ya suma sai shi Bahalul wannan cikin magabata ya ɗauke shi ɗaura shi akan cinyarsa, yana kaɗe mishi ƙasa da ta ɗamfaru a jikin kumatunsa, yana kaɗe mishi ƙasa, yana bibbige mishi jikinsa. Cin yaron sai ya farfaɗo. Da ya farfaɗo sai Bahalul ya ce masa, yaro, me zai tayar ma hankali har dan ka tuna mutuwa da makoma zuwa ga Allah har za ka faɗi ka suma bayan kai yaro ne, babu wani hisabi mai tsanani a kanka saboda ai kai baka balaga ba. Sai ce, abin da ya sa idan na tuno da Allah maɗaukin sarki da lahira hankalina yake tashi. Ya ce, wata rana na taɓa ganin mahaifiyata za ta hura wuta, sai ta kawo 'yan manya-manyan itatuwa haka sai ta sa a cikin murhu. To da ta kunna wa'annan itatuwan don wuta ta kama, sai ta ga itatuwa manyan sun ƙi kamawa da wuta. Sai ta ɗebo ƙanana ƙananan itatuwan sai ta dinga sawa a jikin manyan. Da ta kunna wuta a jikin ƙananan suka kama shi suka taimaka wajen kunna manyan. Ya ce, to ban sani ba, ina gudun kada Allah maɗaukin sarki ya sanya yara ƙanana su ne makamashin da za su kunna wutar manyan mutane a cikin wuta. Ya ce wannan abin ya tayar min hankali. Sai Bahalul ya sake cewa, yaro, na ƙara tabbatar da ƙwaƙwalwarka da tunaninka kuma na san me kake yi, na alama ka san me kake yi, ƙara min wa'azi mana. To shine dogon baiti kusan baiti 25 wadda yake wa Bahalul bayani akan rayuwar ɗan adam gaba ɗaya da makomar ɗan adam da kuma inda ya kamata a ce ɗan adam ya sa ƙafafuwansa da irin rayuwar ɗan adam ya kamata a ce ya yi, da irin asara da bayin Allah suke yi a gidan duniya. Wani zai zo duniya ya rayu ya koma a asara. Daga cikin baitin har ma yake cewa, watan wata rana za a sanya ni cikin rami. A duniya ina sa tufafai masu kyau, ya ce amma za a waye gari tufafina ya koma ƙasa. Ya ce ina sa kaya mai kyau, za a waye gari gangan jikina zai ɗamfara ne jikin ƙasa.
Ya ce za a wayi gari wata rana likafan da aka kai da shi kabari ya yaye, sai ya zama babu abin da yake jikina illa daga fata ta sai ƙasa. Nan ma za a zo a wayi gari naman da ke jikina da fata ta za ta ɗaye, sai ta rage saura ƙashina shi kaɗai a jikin ƙasa. Sai a zo a wayi gari wannan ƙashin na shi ma zai dagargaje bayan ciki ya kumbura, tsutsotsi sun fara ci, ƙashi zai lalace ya riddige ya koma ƙasa. Ya ce wannan to shine makomar ɗan adam. In ɗan adam yana tuna wa'innan abubuwa za su taimaka masa wajen bin Allah, kuma sannan ba zai tsaya ɗauki duniya matabbata ba. Idan da ci za ta tabbata, to akwai da suka fi musanta suka fi musamunta, amma ba ta tabbata a gare su ba. Wannan yasa Bahalul ya ƙara cewa, yaro ka ƙara wa'azantar da ni don ƙara samun nutsuwa. Sai ce duk abin da za ka yi ka dinga duba shi, shin Allah maɗaukin sarki ya ce ka yi ko Allah maɗaukin sarki bai ce ka yi ba? Idan Allah maɗaukin sarki ya ce ka yi, to kana da madogara wajen yi. Idan Allah bai ce ka yi ba, Allah bai san karambani cikin ibadarsa.